Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan safiya ta Alhamis wadda muke jiran dukkan wani ɗan ƙasa wanda Allah ya sa yake da ikon shi zaka cikin wannan gari na Difa a cikin kokowa ta gargajiya da za a buɗawa gobe in Allah ya kai rai 23 ga wata. Yau 22 ga wata, dukkan wanda an ka gayyato cikin wannan tafiya za su kwana cikin wannan gari na Difa. Dalilin haka za mu tura muku waɗanga albitrori na ƙasa da waɗanda an ka iske tun farko, waɗanda ke yi duk shekarun ga da sun ka wuce, da waɗanda an ka ƙaro cikin ƙoƙari wanda ministar na wasanni ya yi, da shi da Ufana Musa, firizidan na Fenilit, ƙungiyar kokowa ta ƙasa. To dukkansu su sun kasa hannu dalilin kokowa ta ci gaba, sun kasa hannu duk waɗanga da kuke gani jere ɗaya biye da juna tsakanin CCA da waɗanda sun ka zo istajar, waɗanda sun ka zo bisa ga cikawar takardu na ayyukansu. Ga sunan duk su ne kuke tsinka a jere ɗaya biye da ɗaya, da tsohon 'yan kokowa da sabin da sabi waɗanda sun ka zo istajar. To dukansu suna cikin ƙarƙashin taimaka ma ƙasa bisa ga wannan ayyuka da ƙasarmu ta sa gaba, waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sama gaba, wanda yake tabbatar da cewa shina son ko ta halin ƙaƙa shiga 'yan Nijar sun zo sun yalwanta cikin abin da suke son su gani. Aka ƙarfafa su da cewa dukkan wanda ya zaka shi tabbatar da cewa abin da ya kawo shi bisa ga haɗin kan 'yan ƙasa shine annuhin gwamnatin Nijar. Dalilin haka duk wani wanda za shi harziki shi kawo wani tashin hankali cikin wannan tahiya, to an yi Allah wadda da zawwashi kuma da niyyar shi Allah ya maida mishi ita can cikin ƙirjin jikin shi. Dalilin haka ake fatan dukkan wanda ya taho shi san girma abin da ya hirkasai. Ku dibi girman ministir, ku dibi girman prime minister, ku dibi girman shugaban ƙasa, dukkan su waɗanga suna iya su halarto kokowa ta gargajiya, su baro aiki nasu, su baro gidaddajinsu, su dawo su yi kwana 10, sai a zaka cikin wannan tahiya a samu daƙiƙi wanda bai san ciwon kanshi ba, a ce ya zo ya kawo wani harjiki wanda zai ɓata rayukan 'yan ƙasa gaba ɗaya. To dukkan wanda ya to da wannan niyya, babu shakka sanda za ta buge shi ta hukumci, za a yi mishi hukuncin da za tabbatar da cewa ya yi abin da an ka haramta cikin wannan tahiya. Dalilin haka dukkan wanda ya taho shi taho da kyaukyawan niyya ba baƙan niyya ba. Dalilin haka abin da a ci gaban gwamnatin ƙasar ga a faɗi ka tashi wanda shike yi da makarabbai ne da waɗanda ke kama mishi, suna son duk abin da za a yi kokowa ga lahiya a ƙare ta lahiya, shi ne an riba gwamnati cikin kuɗin da suke zubawa a yi wannan kokowa. Kenan duk wanda ya ɗauki abin da sunan wasa har ya kawo abin da zai sa rayuka 'yan ƙasa su ɓaci, babu shakka sai zai gamu da hukuma a cikin wannan tahiya da muke ciki. Allah shi kiyaye kuma Allah ya sa a ƙare lahiya. To, sa'an nan magana ta gaba, wannan farin ƙyalle da kuke ganin albitir suna gwadi, wannan farin ƙyalle shine cikon na uku cikin dokokin da an ka ba albitirori su yi aiki da shiya. Wannan farin ƙyalle da kuke ganin ana nunawa, to shi ke ba da damar cewa shi albitir santarar wanda a tsakiyar hili, ana nuhin da ya ga an ɗaga mishi wannan ƙyalle, to ya zo wurin wannan wanda ya ɗaga mai ƙyalle shi nuna mai da cewa aya ga wani abu nan Na asha wanda ya auku cikin makokotan nan guda biyu masu kokowa. Dalilin shi bai gani ba, yana tsakiya. To dalilin haka wannan kyalle shi ke taimakon marmakin ka yi takawa ta ka kire shi. To da ka ɗaga ya gani, in bai gani ba wancan juju na wancan kote ya tsinkaya wajen da shi ke gani, shi arbitre central ta wannan fanni, shi ma wancan zai ɗaga mai. Idan ya zo wajen shi sai ya ce, "A ba ni na kire ka ba, je ka inda wancan arbitre, shi yake son ya gane ka." Idan ka zo zai ce maka, "To ga abin da ya gani, kai hankali, wani ya riƙe yana riƙon ceinture ko yana riƙon walki." To daga nan ne zai komawa ya ce mai jar ceinture shi ne ke yin wannan aiki. Daga nan sai shi koma shi central ya ce mishi, "To kai hankali, ka bar riƙon kaza." Kenan idan ya koma riƙo, babu shakka avertissement za a shirin ɗibga mai a cikin wannan lokaci. Shine a cikin karatun da ake yi cikin wannan shekara, saboda ta sauya bisa ga duk yadda kuka sani, abubuwa yau da gobe suna zakkuwa waɗanda za su sawa a gane abin da ake ce ma kokowa da dokokin kokowa. Magana ta gaba a cikin tsarin karantar da albitarori na ƙasa, kamar yadda kuka ga wannan arbitre yana ɗaga drapeau ja, yana nuna ma shi juge. Juge ne ake nuna ma yadda zai yi shiga ne central shi sa abin da a aikin juge. Kamar yanzu wannan jan kyalle da kuka ga shi arbitre yana kaɗawa kuma ya riƙe wancan, to ta tabbata shi ɗan kokowa wanda adda ceinture ja shi ne annan cikin muhawarar cewa haƙiƙa shina tabka abin da doka ta hana. To lokacin nan ne shi arbitre juge za shi nuna ma central cewa wannan arbitre mai jar ceinture gashi nan shina tabka ɓanna a cikin abin da an ka haramta shi a cikin combat wannan wadda aka yi cikin wannan lokaci. Dalilin haka nan ne kuke ganin albitrori ga su nan suna sanar da sabi waɗanda suka zo saboda su gane abin da ake ce ma arbitre. Don abu ko da ka yi shi ila dole na sai an karanta sheka yadda aka yin shi. Saboda haka shine za mu biyo da abu dalla-dalla kamar yadda kuke ganin ana yi, ku tabbatar da cewa abin nan da aka yi ba ƙaramin aiki ba ne. Bayan surkulle wanda aka yi ma albiturori wanda za a yinkaye da idan ka ga sunan ƙuru-ƙuru kana gani amma ba ka gani ba. To dukkan wanda ka gani a cikin wannan hili, haƙiƙa nauyi yana nan bisa ga kan albitir, kuma tare da tabbacin cewa akwai surkulle-surkulle waɗanda aka yi musu, wanda ko da an yi abu sai dai na gehi wanda abu bai shafa ba shi shiga yadda an kai, amma kai da a tsakiya ba ka ganin yadda an kai. Saboda haka ake gargaɗi bisa ga 'yan kallo su tabbatar da cewa albitir mutum ne kamar kowa wanda ba za a ɗauke shi ba a ce bai taɓa yin kuskure ba. Kenan duk abin da an ga ya abku a tabbatar da cewa kuskure na shi, kuma kuskure yana daga cikin abubuwa waɗanda ake yahewa.